Fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood, Hadiza Aliyu Gabon, ta koma kotu akan wata sabuwar rigimar tsakaninta da wani jarumin, wato Mustapha Naburaska. Idan kuna biye da mu, za ku ga cewa akwai sauran rina a kaba akan rigimar Amina Amal da ita Hadiza Gabon ɗin, inda ita ma maganar tana kotu. To yanzu ma dai ga wata sabuwa, inda Mustapha Naburaska ya maka abokiyar sana'ar tashi, wato Hadiza Gabon, a kotu. Naburaska ya maka Hadizan a kotu ne a bisa zargin yi masa barazana da rayuwa da ta yi, kamar yadda rahotanni suka nuna. Shafin Kannywood Exclusive ne ya wallafa wannan labari, inda har ya wallafa kwafin sammacin da kotun ta aike wa Hadizar. Ga dai takardar sammacin kamar yadda take a rubuce.
Na baka kaina, zan so ka riƙe alkawari. Kai gaskiya da amana, kar kai alfahari.
Ga kuma bayanin kamar yadda Kannywood Exclusive ɗin ta wallafa.
Ka muƙaddari.
Ana dara.
Daga Allah.
Fitaccen jarumin fina-finan Hausa Mustapha Naburaska ya maka jaruma Hadiza Gabon a kotu a bisa zargin yi masa barazana da rayuwa da ta yi.
Mai sakawa mu riƙe.
Za a yi zaman shari'ar tasu ne ranar Alhamis 24 ga watan Afrilu 2019 a kotun Noma's Land da ke ƙaramar hukumar Nasarawa, jihar Kano, Najeriya. To, mu ma dai daga nan kundin shahara sai dai mu ce Allah ya kyauta, kuma Allah ya bawa mai gaskiya sa'a. Ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun duk wani shahararren al'amari. Mun gode.